Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alƙadi Malam Ishaqa, Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi, ya albarkaci rayuwa, ya kyautata baya. Matasa, kun ji yadda abin yake. Don haka mu ƙara jaddada imaninmu. Kasan in ana irin wannan maganan sai ka rinƙa recalling ɗin wasu abubuwa tsofaffi wanda ba don irin wannan ba ma kila ba za ka tuna ba. To masu shekaru irin nawa da waɗanda suke sama da ni, kila mai kallo ya ce, "To guda nawa kake?" Guda ɗaya ne kacal. Amma dai na ce masu shekaru irin nawa. An yi wani shahararren sahihin ɗan Izala a Zaria tun malam bai soma tafsiri ba. Sheikh Abubakar Gumi nake nufi. Kuma an yi shahararren ɗan ɗariƙa a Zaria, sun yi zamani ɗaya. Shahararren ɗan Izala shine Malam Magaji Mai Carbi, wanda yake Rimin Ƙwaƙwa, tsakanin Ƙwangera da Rimin. A lokacin muna ce ma gidansa gidan Hajiya Mai Manja. Shi kuma shahararren ɗan ɗariƙa shine Tijjani Mai Salati. Za ka gan shi da lemarsa wargajejiya. In an je masallacin fada sai ya dubi nan haka, sai ya ce, "Duk ku shirya, za mu shige aljanna, ku 'yan aljanna ne. Malam mai hula a ka, kai ma ɗan aljanna ne. Wanda ba ka da hula a ka, kai ma ɗan aljanna ne." Malam Magaji sai ya dube shi ya ce, "Ai ko gidan ubanka ne wani ba za ka hana shi shiga." Wanda suke da shekaru irin nawa, faɗakakku su ma, da waɗanda suka fi ni sun san wannan. Saboda haka Izala a Zaria ta daɗe. An raba aljanna daban-daban na ƙarya. Na biyu, malam ya ambaci Sheikh Abubakar Babantini da Malam Abdulkadir. Hakika wannan bayin Allah ba abin da za mu gaya masu sai dai addu'a, Allah ya saka masu da firdausi. Da wanda ya tafi da wanda yake nan, Allah ya ƙara masa lafiya. A wancan lokaci ƙungiya ma suka yi musamman, suna kiran ƙungiyan Shababul Islami. Ƙauyuka suke bi da gari da ko'ina da anguwannin Zaria suna wa'azi. Kuma zan tuna sun kafa makarantar Islamiyya a nan Babban Dodo Firamare, Shehu Idris yanzu ake ce mata ko? A nan suke koyarwa. Suna koyar da matasa. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda malam ya ce, komin kwalisanka a wannan lokaci baka kai Malam Abubakar Babantini ba. Kuma yana da wadata, da balban shi yake zuwa. Yana da wata doguwar balbo. Sai na tuna sanda maƙiya suka yi raga-raga da wannan balbo ɗin, akan yana wa'azi a kiyayi ɗariƙa. So Allah ya saka musu da alkhairi. Malam ya yi magana akan Tijjaniya da Ƙadiriya ba a ga maciji, da Izala ta zo suka haɗa kai. Wannan rashin ga macijin ba wai a baki ne kawai da zamantakewa kawai ba, hatta a rubuce-rubuce. Domin in ka ɗauki Muniyatul Muridi, za ka ga akwai inda yake cewa, "Fa ya fuqara'il asri mali arakumu ataitum umuran la tahillu lidinina." Wai su 'yan Tijjaniya ne suke ce ma 'yan Ƙadiriya fuqara'ul asri. Kun zo da abubuwa wanda bai halasta ba addini mu, shine ganga da rawa. A wani waje yana cewa, "Wallahu la yu'badu bit talahi, wala bi darbi alatil malahi, wala bi tasbiqin bi waqti zikri, tilka ibadatul li ahli al kufri." Daliluna fi suratul Anfali. Shine wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'a.
Ku je ku ɗauki Munyatul Muridin ku, za ku gani. So wani abin ma'ana, wani abin mamaki, matasanmu yanzu a yau, saboda rashin sanin waccan baƙar aƙidar, wani maganin walle yake in wani ɗan izala ya ce ba zai sallah a baya kuma a masallacin ɗan ɗariƙa ba. Sai ka ji wai ɗan izala ne, duk ɗaya ne, duk ba Allah ake bauta ma ba. To kai, saboda Allah, wanda yake cewa wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani iz annani khalifatu Tijani in qultu kun yakunu bila tawani. Wai da wanda yake son sa da wanda kuma ya gan shi, gaba ɗaya garanti suna gidan aljannan dawwama, magana ta gaskiya ba ƙage. To me ya kawo ja ba maciji? Wanda ya tashi kafa hujja sai ya ce saboda shi halifan Tijjani ne. Kawai dalili kenan ka gan shi aljanna. Gashi kuma yanzu malam yake gaya mana Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani, ya Fatimata binta Muhammadin salini ma shi'ti min mali la ughni anki min Allahi shay'a. In kusanci da dangantaka ba ma almajiri da malami ba na sa a shiga aljanna, ai da 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gaya mata haka ba. So dangantakar ka ba ta kusanta ka da aljanna, kuma ba ta baka matsayi sai imaninka da kyawawan ayyukanka. Wannan ita ce gaskiyar magana. Hadisai akan wannan suna da yawa. So mu hankara, mu faɗaka, kuma hankalinmu ya dawo jikinmu. Akwai abubuwa da yawa in ba ana faɗi ba a irin wannan waje, matasa sun shiga ɗimuwa. Wani ma sai ya ga wautanka, don me ma za ka yi kaza, don me za ka yi kaza, ko ka ce kaza, ko ka yi aware. Mu kuma musulunci muna da aƙida wadda ba ta canzawa, aqidatul wala wal bara. La tajidu qauma yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul imana. Saboda haka dole ne mu zama a aƙida ba wani mai girgiza mu, babu. A me ai faɗa ɗin nan da aka ce suke da haka suke hatta a waƙoƙinsu na Hausa. Akwai wani basakwace wani waƙan Hausa yana dafa ƙirji ba sallan kirki ba, malamin ƙwarai bayya yin wannan. Wai in ka sa ka san akwai 'yan ƙabalu, akwai 'yan sadalu. Ina fatan an gane. So duk wanda ya dafa ƙirji shine yake ma habaici, dafa ƙirji ba sallan kirki ba, mallamin ƙwarai bayya yin wannan. So haka ake ta abubuwa dai ga sunan barkatai a ci barkatai. So ba na mantawa, wata rana muna karatu a gaban malaminmu Malam Sa'id, Allah ta'ala ya ji kansa. Wannan irin 70 ne da ɗan wani abu kila. Sai akwai wani ɗalibinsa ana ce masa Malam Muhammadu, wani mai hazaƙan gaske, ɗan mutumin Sakkwato ne. Wannan malam ya soma wa'azi, malam bai daɗe da soma tafsiri ba lokacin. Sai wani ya masa tambaya, alagafata malam, menene hukuncin salatul fati? Amsa ɗaya Malam Abubakar Gumi ya bayar, ya ci gaba da karatunsa, sai ya ce surkullana, mu ci gaba. Kalman da ya faɗi kenan duk ƙasan nan ta ɗauki zafi. Malam Muhammadu bayan mun gama karatu, akan yi ɗan tambayoyi da ɗan zantuttuka na rayuwa na fira, sai ya ce algafata malam, malamin ga da ke karatu ga rediyo, na ji an tambaye shi game da salatul fati amma ya ce surkullana. Sai ce yanda ka ji ya faɗi ɗin nan haka abin yake. Wallahi na gaya maka. Sai ya shiru. Saboda mu kaman wajenmu mun yi sa'a, duk malamanmu wanda ake ji da su ‘yan izala ne tun fil azal. Domin wajenmu tsukinmu dai malamai biyu muke da shi. Daga malam yaron shine Malam Sa'idu, shi ke karantar da yara allo.
Ya karantar da manya littattafai bayan asuba, bayan sallan isha'i, kamar mu 'yan ba sauƙi da an yi azuhur yana ma yara kan rubutun allo, haka za mu je mu zauna kuma mu sake dasa littafi. So sai kuma Malam Dogara, abokin karatun shi ne, duka sun yi karatu wajen Malam Sani, shi kuma ɗan Izala ne. Don suna ce mana a zamaninsu Sarki Ibrahim aka shigo da ɗariƙa. Lokacin da aka shigo da ɗariƙa, aka yi ma Malam Ibrahim, Malam Sani tayi, ya ce shi bai ga baƙo ba, ba zai mashi maraba ba. Saboda haka da almajirai na kakku kama wannan abu, sabo ne. To kuma ɗan tsukinmu sai muka sake sa'a, sai Malam Ba'are ya sake zuwa ya zauna kafin ya gidan shi, ai a unguwanmu yake zaune. Saboda haka Malam Sa'idu shine Malam Yaro, shine malamin jana'iza, shine malamin ɗaura aure, shine malamin suna. To amma akwai mutum biyu wanda suna da ra'ayin ɗariƙa, amma duk wani harkan al'umma ba ɗayansu da ke yi. Shi Malam Dogara duk tsofaffin anguwanmu da safe yana zama yana karantar da su, shi kuma tsofaffi kawai sa'o'in shi. Saboda haka sai abubuwa suka zo da sauƙi. Ana cewa an soma Izala, haka za ka ga tsofaffin nan sun taru ana jiran mota. Abu gwanin ban sha'awa. To yau wai matasa, matasa, da masallacin ƙwara ɗaya ne rak. In fa aka ɗauke ka a nan, za a yadda kai a bakin titi ne, ka sake takawa ka je Ɗanja. Ka tako ka zo ka jira mota saboda yawa. Wani sai la'asar zai dawo. Amma yanzu cikin Zaria da kewayen Zaria muna da Juma'a kusan 10. Amma sai ka ga wai yana jin nauyin ya taka ya je. Gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina masallatan Izala ne. Na Juma'a nake magana. 18. To kaji, masallatai 18 wanda da ƙwara ɗaya ne rak, Ɗanja. Sai daga baya aka samu Low Cost. Saboda haka ina son mu dawo da tunaninmu da imaninmu na gaskiya. Iza kunta fi shay'in fakun fihi. Yawwa, ba wani ɗaga ƙafa, ba wani sassauci, in dai akan gaskiya ce. Yawwa, qul amantu billahi thumma istaqim. Istiqama kenan. Wannan shine wajibin kowanne daga cikinmu. In muna son rahaman Allah, muna son dacewa mu tsira gobe kiyama. Kuma in ba mu yi istiqama ba, to fa ba za mu yi nasara a duniya ba, ba kuma za mu tsira gobe kiyama ba. Innal ladzina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu. Dole a samu istiqama a ko ina. So ina jawo hankalinmu don girman Allah mu kula ƙwarai-ƙwarai da gaske, kuma mu tsare. Akwai abubuwa da yawa da ne istihdarin su baya, amma ba zai yiwu in faɗi ba, domin muna cewa ba ma son mu ja da yawa, don gobe muna son mu ga ninkin al'umma a inda duk aka yi faɗi za a yi. In aka ja da yawa, kila shi yasa ake ɗan sulalewa kaɗan da kaɗan. Gashi shi ma alƙali ya ce wai yana ɗakin amarya. Yana mana sigina ne, kada a daɗe, kada a daɗe. To ka ce mata tunda ‘yata ce, babu aibi ko da 12 ka koma. Insha Allahu. Allah ka datar da mu, Allah ka yafe mana, Allah ka tabbatar da imaninmu, Allah kada ka sa mu canza daga inda aka san mu, sai dai mu ci gaba daga inda aka san mu. Zan miƙa abin magana wajen mai gabatarwa. Ina gani na gama nawa, na sauka daga kan kujeran shugaban zama. Na ba mai gabatarwa, Allah ya saka da gidan aljanna.